Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a shirin namu na sharhin labarai. Za ku saurari sharhin labarai tare da Malam Ibrahim Ɗan Kasuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da dare, fatan mun yini cikin ƙoshin lafiya. Iran tana ci gaba da baje kolin irin makamai da ta kama a hannun yaran Amurka da Isra'ila wanda suka fantsama a ƙasar da sunan zanga-zanga. Yau ma ta yi baje kolin wasu daga cikin makamai da ta kama. Sannan kuma wani abu da yake daɗa faruwa yanzu shine ita Amurka tana nema ta zare jikinta domin ta gano, ta fahimci gaskiya yaƙi ne da za ta yi da ba nasara, kuma zai jawo kunyatarta a duniya. To wannan ya sa take nema ta janye ta bar babban yaron ta Netanyahu, wanda a yau ma na ga ana ta musayar yawu cewa Amurka ta ba da garanti, an sa matasa sun fito sun ba da lokacinsu da rayukansu da komai nasu da niyyar za a taimake su, su fito su yi taimako na Amurka zai zo, kamar yadda shi ma Donald Trump ɗin ya bayyana cewa ku daɗa fitowa, taimako yana hanya, yana gab da isowa gare ku. To amma shiru, an fito an yi zanga-zangogi, an kakkama da damansu, an kashe da damansu, ga wasu kuma yanzu ana niyya a rataye su ma, an sa wasu ranakun da za a rataye wasu. To amma kuma ita Amurka ta ƙi ta ɗau kowane irin mataki. Don haka magana ana ta musayar yawu cewa ka ingiza matasa sun fito, ka yi kaza, kai kaza. Sannan kuma wani abu, Trump a yau ma kusan an ga babban base ɗinsu na Ainul Asad da ke ƙasar Iraki kenan, suna ta kwashe sojojin shi, yana ta kwashe wani abubuwa nashi masu muhimmanci, yana nema ya bar Isra'ila da yaranta ya zame ya bar su a yaƙin. To fatan mu dai Allah ya ci gaba da haɗa kansu, Allah kuma ya ci gaba da sa musu firgici da razani, Allah kuma ya taimaki wannan ƙasa da ta tsaya wa raunana, masha Allah.
Ni Nuruddin Rabi'u Kwankwaso nake cewa mu huta lafiya daga nan Nurul Haq News, hasken gaskiya.